Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ina Gata na wallafar Maryam Aminu. Biki ya yi armashi ga waɗanda suke farin ciki, gare ni kuwa ba zan ce ga abu ɗaya da na san ya fara bikin ba bayan shafon da Suleiman yake yi tamkar katifar kwanciyarsa. Anta Hasina ta lura da takurar da nake ciki na yadda Suleiman ke yawan rabar jikina, hakan yasa ta zo ta yi masa magana akan ya rage. Kafin magariba na dama a maida ni gida domin na gaji, sai dai babu wanda ya maida hankali akan hakan, domin sai a wannan lokacin ma aka fara kawo abinci ga bakin da ke wurin. Muna zaune ina kallon mutane na cin abinci, yunwa duka ta addabe ni, sai bin su nake yi da ido. Na ji hannun Suleiman akan cinyata. Cikin sauri na ture hannunsa, na tattaro ƙarfin hali na ce, "Dan Allah, me yasa kake min haka ne? Me yasa tun da aka ɗauko ni hannayenka ke bin jikina?" "Saboda ke matata ce, kuma babu wanda ya isa ya hana ni hakan. Idan baki bar ni na taɓa ki a yanzu ba, ki tuna mota ɗaya za mu shiga, kuma ina da damar kai ki duk inda na so na kuma yi miki abin da raina yake so ba tare da wani ya hana ni ba. Ko ya kika ce?" Duk wanda ya kalli Suleiman zai yi tunanin wata magana mai daɗi yake furtawa, domin fuskar sa na ɗauke da murmushi, yana magana yana kafe ni da idanuwa. Na tsorata sosai da kalamansa, na kame bakina na shiru, sai dai na ƙudiri niyyar ko zan je gida a kafa ba zan shiga motarsa ba. Zagayowa Anta Hasina ta yi ta ce, "Yaya dai Jidda, akwai abin da kike buƙata? Na san kina jin yunwa, na adana miki abincinki a gefe. Bayan shi me kuma kike so?" "Anti, dan Allah a maida ni gida." Ina gama furta hakan hawaye ya fara zubowa daga idanuwa na. Kallon Suleiman ta yi ta ce, "Wani abu ka sake yi mata ko? Suleiman, me yake damun ka ne? Ko me kake ji game da ita ba za ka iya jira har a kai maka ita ba? Wallahi wallahi ka ji na rantsuwa, idan ka sake kai hannunka jikin Jidda sai na sassaɓa maka." Cikin koyin kula da maganganun Anta Hasina, Suleiman ya ce, "Saboda ke ce uwata ko ubana ko? Malama, idan ba kina so na baki kunya ba, ki fita daga harkata da matata, babu ruwanki." Kafin Anta Hasina ta maida masa martani na ce, "Anta, ki ƙyale shi dan Allah, kin ga mutane kaman kallon mu suke yi, ni dai a maida ni gida kawai." Kama hannuna ta yi muka fita, ta buɗe min wata mota na shiga. Kiran mai motar ta yi a waya ta ce, "Ga ta nan Junior, amana na baka, dan Allah ka gaita gida. Idan ka yi min ganganci da ita sai na faɗa wa mama an ƙwace motar." "Haba yaya Hasina, ke ma kin san ba zan yi ganganci ba, kuɗin mai kawai zaki bayar yanzu," Junior ya faɗa yana so saƙeya. Duka Hasina ta kai masa cikin wasa ta ce, "Wanda ya zuba maka man da ka zo nan ya zuba maka na komawa mana, ni dai ka maida min ita gida lafiya." Filas ta miƙo min da lemo mai sanyi ta ce, "Gashi nan Jidda, Allah ya kai ku gida lafiya, sai mun dawo." Godiya na yi mata, Junior ya ja motar muka nufi gida. Juyowa ya kalle ni sannan ya ci gaba da tukinsa ya ce, "Ashe kina raye, na yi zaton kin margaya ne dan na ji shiru har na fara lissafin yadda zan cinye kayan daɗin hannunki kafin na faɗi mutuwar taki." Murmushi na yi a hankali na ce masa, "Na gaji ne kawai." Ya ce, "Ayya sannu, ai harkar biki akwai gajiya. Bikin yaya Hasina sai da na ji ina ma bana garin nan, domin kuwa na sha wahala sosai. Kin san yaya ta ce aiko?" Na ce, "A'a, ban sani ba sai yanzu," na faɗa ina limshe idona saboda wani azababban ciwon kai da ya taso min. Surutu ya ci gaba da yi ina bin sa da saboda yunwa da ciwon kai da suka addabe ni. A hanya ya tsaya ya fita daga motar, duk takaici ya ishe ni, ga surutun sa ga yunwar ciki na, sannan ya ƙi ya kai ni gida. Bai jima ba ya dawo da ledoji guda biyu, ya bani ɗaya ya buɗe ɗayar ya ajiye a gefensa. A kunyace na yi masa godiya muka ci gaba da tafiya. Godiya na yi masa sosai sannan na shiga gida, na yi sa'a kuwa babu kowa sai inna da yaran da aka bar mata jira. Kicin na fara nufa, na ɗauko farantai guda biyu, yaran na fara zuba musu a ɗaya, ɗayan kuma na zuba ni da inna. Abincin ya yi daɗi sosai kuma Anta Hasina ta zuba min komai a wadace. Duk da haka da sauri-sauri muke ci kafin ragowar mutane su dawo, abincin ya zama haramiyar mu. Muna cin abincin yaron ya yi sallama, amsawa na ya ce, "Wai Jidda ta zo," in ji Sulaiman. Mai da kaina na yi ga kwanin da ke gabana ba tare da na tanka masa ba. Inna ce ta ce masa, "Je ka ce tana zuwa." Yana fita na kalli inna, kafin na yi magana ta ce, "Shi faɗan aike baya laifi, kuma bai kamata a faɗa masa mara daɗi ba. Ruwanki ne ki je ko kar ki je." Zamana na yi ban fita ba har ya gaji da jira ya bar ƙofar gidanmu. A lokacin mutane sun fara dawowa, gashi duhun dare ya shiga. Washe gari tun asuba bakin ƙauye suka ƙaraso, mazansu da matansu. Ni dai har zuwa wannan lokacin na kasa gasgata da gaske ne auren nan zai yiwu. Fata na Allah ya kawo wani abu da zai hana auren nan, domin a raina ina jin ba alkhairi ba ne. Sai dai dangin mahaifina farin ciki suke yi domin auren jari suka yi. Abincin da za a ci a yau daga gidansu Suleiman za a kawo mana, tuwo kawai suka yi. Shi ma kuɗin cefanen mahaifin Suleiman ne ya bayar. Hayaniyar gidan ce ta hana ni sakat, haka na kwashi kayana na nufi gidan su Hafsa duk da gari bai gama wayewa.
Ba. Na yi sa'a kuwa gidan nasa a buɗe yake, babansu yana soro da yaransa maza suna karatu. Durƙusawa na yi na gaida shi, na shige cikin gidan. Mamansu na gani tana hora ice za ta ɗora abin kare. Na gaida ta, na nufi ɗakin Hafsa. Samun ta nai tana bacci, ni ma na kwanta a gefe, sai dai baccin yayi ƙaura daga idanuwa na. Wai yau za a ɗaura min aure da wannan azzalumin mutumin wanda ƙarara sun san baya so na, kawai son zuciyarsa ne zai aure ni saboda ya wulaƙanta ni, ya nuna min bani da gata. Zai aure ni ne domin ya nuna min tsantsar gatan da yake da shi, da wanda dukkan abin da yake so zai samu, saɓanin ni da bani da komai. Hawaye ne ke bin fuskata, na cije leɓe na domin kar sautin kuka na ya fito. Da a ce hawaye na na karewa daga lokacin da na fara samun matsala da Suleiman zuwa yanzu, da tuni hawayen nawa ya kare. Saboda kukan da nake yi, kaina kullum cikin ciwo yake yi. Kimanin sati guda kenan. Abinci kuwa sai yunwa ta kusa illata ni nake nema na ci. Juyin Hafsa na ji alamun ta farka, na rufe ido na tamkar bacci nake yi. Inuwar ta na ji a kaina alamun ta leƙo fuskata. Sanan ta ce, "Na san ba bacci kike yi ba Jidda, ga hawaye nan a idonki." Kuka mai dan sauti na saki, ta ce, "Jidda, ki wa girman Allah ki daina kukan nan haka. Ya kamata a ce kin fawwala wa Allah komai, kin jira ikonsa. Idan auren nan ba alkhairi ba ne, Allah zai kawo hanyar da za a fasa. Idan alkhairi ne, babu wanda ya isa ya hana shi faruwa. Maimakon kuka, ki ta maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil da kuma Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Allah zai saka miki nutsuwa a zuciyarki, amma kina wasa da addu'a, ta yaya kike tunanin kaddarar ki za ta sauya?" Goge hawayen fuska ta na yi nace, "Wallahi Hafsa ina addu'a, kawai wani lokacin ne idan na tuna wannan abin zuciya ta ƙara karaya take yi. Idan har na tuna Sayyada ta yi min kazafi ne kawai domin auren nan ya tabbata, sai na ji duka rayuwar ta fita daga raina. Duka dangin mahaifina sun yarda cewa na sai da mutunci na ga Sulaiman ne, shi yasa aka haɗa aure na da shi. Kallo na suke yi kamar wata ƙazanta, suna min kallon mara kamun kai. Hafsa, ba za ki fahimci da nake ji a zuciyata ba ne." Dafe kanta ta yi ta ce, "Jidda, na fahimci komai, kuma a matsayina na mace zan iya fahimtar yadda kike ji, amma me yasa kika kasa faɗa musu gaskiya a lokacin da suke tuhumar ki? Ai shiru kika yi." Wanda hakan ya gazgata maganar wannan annamimiyar matar. Hafsa, ko na faɗa a lokacin babu mai yarda da ni, tunda na roƙi mahaifina, na nemi yarda da ni, ya gazgata ni, ya goya min baya, amma ya nuna tamkar kyamata yake yi akan abin da Sayyada ta faɗa. Na ji zuciyata ta sare da neman yardar wani, in na ce kawai ta yarda da ni, kuma wannan yanayi ne da uwa ce kaɗai za ta yarda da ‘yarta, ta zamar mata bango ta kuma tsaya mata. Sai dai ba ni da wannan bangon, tuni ya ruguje, dole na wulaƙanta a duniya. In na bata da kataɓus da 'ya'yanta balle ta tsaya min. Wallahi Hafsa, da ana zaɓin wanda zai mutu, da na zaɓi mahaifina ya mutu, mahaifiyata ta zauna, ko da za mu rayu muna bara. Shiru Hafsa ta yi ta kasa cewa komai. Da a ce Halima ce, na tabbata a yanzu ta gama jikewa da hawaye, amma Hafsa tana da ƙarfin zuciya, ko da ƙwalla za ta taho mata a gabana ba za ta taɓa kuka ba, sai dai ta danne, bayan na fita sai ta yi. Mahaifiyarta ke faɗa min hakan. A yanzu ma haka ta yi, mai da ƙwallar da ke idanuwanta ta yi ta ce, ta so da wannan maganar ma ba shi da amfani. Uwa uwa ce, haka shi ma uba uba ne. Uba yakan zama bango da ya fi na uwa ƙarfi. Kin san in banda Sayyada mahaifinki ba zai taɓa yi miki haka ba ko? Asiri gaskiya ne, kuma babu mamaki shine ya hau kan mahaifinki. Ki masa uzuri, kar ki saka ƙiyayyarsa a cikin ranki. Ki fara yin wanka kafin na je na taya mama haɗa abin kari. Cikin sauri ta fita daga ɗakin, ni ma na zura hijabi na akan kayana na nufi bayi dan na yi wanka. Fitowa na yi na tarar han kawo mana abinci. Kayana na saka na ɗaurin aure wanda Anta Hasina ta kawo min. Na zauna na fara cin abincin kenan aka aiko kirana. Ba tare na ci abincin ba na ɗauki mayafi na na koma gida. Tun daga sauro Anti Mariya ta rufe ni da faɗa, tana faɗin, "Ke mahaukaciyar ina ce da zaki fita ana shirin ɗaurin aure? Dangin angon nan suna iya zuwa a kowane lokaci. So kike su zo su same ki kina fareti saboda ki nuna masu tsantsar rashin kamun kanki?" Sun koyar da kaina na yi, ta ci gaba da yi min faɗa kamar wadda na aikata mummunan laifi. Abin takaici sai yanzu ƙarfe 8 ta yi, ɗaurin auren da aka ce sai ƙarfe 10 za a yi. Ban ce mata komai ba, na shige gida, na rasa wurin da zan zauna na ji sanyi a raina, ko ina da mutane. Kiran Hafsa da Halima na yi, na roƙe su su zo da wuri ko na rage kewa. Kowa da hidimar da yake yi. Ana ta wanka ana kwalliya, yara da manya. 'Yan maza suna ta shigar shaddojinsu na ɗaurin aure, ni kuma ina zaune ina taraddadin al'amarin da zai zo min. Karfe 9 na safe aka fara zuba tuwo, ina kallo. Na ji abincin baya raina duk da ina jin yunwa. Zubo min inna ta yi ta ce na ci, na ce mata na ƙoshi. Ta ajiye shi a nan tare da gargaɗin kar ta dawo ta gabanci ba. Ita ma inna damuwa ce ƙarara a fuskarta, sai dai babu yanda za ta yi, ita ta jarrabawar ita ce rashin iko akan 'ya'yanta. Karfe 9:30 aka fara shigo da kulolin abinci Daga gidan alkali. Baza ido nake yi na ga ta ina dangin mahaifiyata za su leko ko don na gansu na ji sanyi a raina, amma na ji shiru. Zuwa ƙarfe 9:50 kuwa hayaniya har cikin gida ta 'yan ɗaurin aure, kasancewar a ƙofar gida za a ɗaura auren. Ina zaune, hannun dama na Hafsa ce, hannun haguna kuma Halima, sai dai hakan bai sa na ji nutsuwa ba. Wata mummunar faduwar gaba nake ji, ga gumi da yake karyo min. Dama haka matan da ake yi wa auren dole suke ji. Addu'a aka fara yi a ƙofar gida, alamun ɗaurin aure na yana gab da tabbata. Tashi na yi na koma ɗaki, zazzaɓi na lulluɓe jikina. Maganganun da Hafsa ke yi min domin na ji sauƙi a raina tamkar hura min wutar tashin hankalin da nake ciki suke yi. Wurin ɗaurin aure mutane ne makila ƙofar gida, mafiya yawancin su manyan mutane ne, ma'ana dattijawa da kuma waɗanda ke da arziki. Kana kallon su ka san daga dangin Suleiman suke. Bangaren mahaifinsa wato Alkali Hamza, wanda yake babban alkali ne, yayi gayya sosai kasancewar auren ɗansa ne na farko kuma ɗan da ya fi so a cikin duka 'ya'yansa. Layin sai da ya cika da motoci, har wasu na fakin a wasu layuka da bakin titi. A ɗaya ɓangaren kuma matasa zaka gani su ma sun ɗauki wanka. Ango yana tsaye da farar shaddarsa da ta sha aiki mai matuƙar kyau, ga abokanansa zagaye da shi, dukkaninsu haskawa suke yi. Su ma da ka kalle su ka san masha Allah, arziki daidai gwargwado ya zauna. A ɗaya ɓangaren kuma dangin mahaifin amarya ne, su ma sun cika sosai suna ta harkokinsu. Ɗaya ɓangaren kuma dangin mahaifiyar amarya ne, akalla mutanen da ke wurin sun haura 500 domin yawan su ko wurin wucewa babu. Waliyin amarya shine Baba Awwalu, wakilin ango kuma yayan mahaifinsa ne wato Alhaji Musbahu. Suna zaune a gaban liman aka fara addu'ar ɗaurin aure. Bayan an yi addu'a, liman ya nemi su gabatar da kawunan su. Ni sunana Awwala Ahmad, ni kanin mahaifin amarya ne. Ni kuma sunana Misbahu Ibrahim, ni yayan mahaifin ango ne wato Sulaiman. Bayan sun gama gabatar da kawunan su, aka nufi abin da ya tara su. Fuskantar Baba Awwala Alhaji Misbahu yayi cikin girmamawa ya ce, "Ni Alhaji Misbahu ina nema wa ɗana Sulaiman Hamza Abubakar auren yarka Hawwa Abdulkarim." Kafin Baba Awwal yayi magana, Sulaiman cikin ɗaga murya ya ce, "A dakata." Gaba ɗaya wurin sai da kowa ya yi tsit, kallo ya koma gare shi. Tsayawa ya yi wurin da mafi yawan jama'a za su ji abin da zai faɗa, sannan ya ce, "Na fasa auren Hawwa'u." Tamkar ruwa ya cinye mutanen da ke gurin, kowa ya yi shiru, ko numfashi baka ji. Sai da maganar ta gama shiga kunnuwan mutane sannan aka fara magana ƙasa-ƙasa, kowa na tambayar ko me yasa haka. Dadi wato mahaifin Suleiman bin sa yake yi da kallo. Alhaji Musbahu kuwa a fusace tashi daga dardumar da yake zaune ya nufi Suleiman ya ce, "Ko me yasa haka? Baka da hankali ne ko wani abin ka sha?" Cikin nuna gadara Suleiman ya ce, "Babu abin da na sha Alhaji, na ji abubuwa ne a kanta waɗanda ba za su saka na aure ta ba. Ko da kai ne ka ji sai ka ce ka fasa auren, saboda haka a fasa auren nan kawai, na janye." Alhaji Misbahu tamkar ya rufe Suleiman da duka ya ce, "Wani irin abu ka ji haka har da zaka kunyata mu a cikin jama'a? An faɗa maka aure wasan yara ne, ko kuwa kana so ka nuna mana ba mu san abin da muke yi ba? Ka mai da mu ƙananan mutane, ka watsa mana ƙasa a idanuwanmu. Alhaji, ka yi haƙuri, amma ba zan iya auren wannan yarinyar ba, domin kowa ya san wace ce ita da irin rashin kamun kanta a unguwar nan. Ba zan auri wadda za ta haifa min mugun iri ba, saboda haka na janye, kowa ya watse." Duka Alhaji Musbahu ya kai masa cikin tsananin fusata har sai da aka rarrike shi. Ana wannan hatsaniyar Baba Awwal shi ma ya shige gida a fusace. Tun da aka fara addu'a na ji shiru, ba ɗaura aure na ba. Ga duk minti ɗaya da ke tafiya tsoro na, fargama na da tashin hankali na yawaita suke yi. Tun ina kuka ƙasa ƙasa har na gaji na buɗe muryata na fara kukan dan bana jin zai ƙare. Muryar Baba Awwalu na ji yana kira na cikin alamun fusata. "Jidda, ke Jidda, ina yar iskar yarinyar nan take ne?" Shiru na yi ban motsa ba domin na san wannan kiran ba na alkhairi ba ne. Tambayar sa ake yi lafiya, sai dai bai tanka wa kowa ba, kira na kawai yake yi. A tsorace na leka na samu mutane sun yi cirko cirko ana kallon Baba Awwalu. Jira kawai suke su ji kiran menene yake min. "Zo nan dan ubanki," ya faɗa tare da nufo ƙofar ɗakin da nake a tsaye. Duka ya kawo min na kauce, ya hau zagi na ta uwa ta uba. Anti Mariya da Anti Aina'u ne suka dame shi da tambaya, yana huci ya ce, "Ashe yar iskar yarinyar nan tambaɗewar da take yi a gari kowa ya san lalatacciya ce, ba ta da kamun kai, ba ta da tarbiyya. To iskancin da take yi Allah ya dawo da shi kunnen wanda za ta aura, gashi nan yanzu ya ce ya fasa." Wani irin farin ciki ne ya mamaye zuciyata, na ce alhamdulillah. Ban ƙarasa faɗa ba Aina'u ta sakar min wani dundu sai da na durƙushe. "Saboda ke wawu ya ce lalatacciya, har buɗewar idon taki ta kai ƙarshe shine zaki yi hamdala saboda an fasa aurenki? To wallahi ki sani in dai aka fasa wannan auren ke da aure har abada. Dan uwarki ki rufa wa kanki asiri a yi auren nan, domin wallahi aka fasa sai dai ki san wurin da zaki zauna, domin ba za mu zauna da ke ki janyo mana bakar lamba ba.
Tsuru-tsuru na yi kamar mage da suna ta zagina da faɗa min baƙaƙen maganganu. Sai ya kuwa tana zuwa ta ce, "To ai ni na san haka za ta faru, dan ni kaɗai na san me na hango da na bincike ta. Idan an aura masa ita an haɗa shi da cuta ne. Wannan yarinyar ke dai an yi asarar haihuwarki wallahi." Tura ni ɗaki inna ta yi ta ce da su, "Wallahi duk wanda na sake jin ya furta magana mara daɗi akan Jidda sai na tsine masa a cikin ku. Dan an fasa aurenta a kanta aka fara, ishara ce Allah yake nuna muku akan auren da kuka hada ba alkhairi ba ne. Na san Jidda na kuma amince da ita, ina alfahari da haihuwarta da aka yi da kuma tarbiyyar da na bata. Tarbiyyar Jidda dai ta uwarku ce, ni na tarbiyyantar da ku na kuma tarbiyyantar da Jidda. Tabbas na yi asarar tarbiyyar da na yi muku, domin gashi nan kuna nuna wa jama'a tarbiyyar da na yi muku kun watsar. Ina son Jidda fiye da yadda nake son ku, kuma ina alfahari da Jidda fiye da yadda nake alfahari da ku, domin ta yi min abin da ku da na haifa ba kwa yi min shi. Idan kuka sake aibata Jidda, Allah ya isa tsakaninku." Tsit suka yi suna kallon inna. Fita Baba Awwal yayi har da bal da kwanuka. Na koma na sake takurewa ina jiran me zai je ya dawo. A waje kuwa shawara liman ya bayar ga Alhaji Misbahu da su nemi wani keɓaɓɓen wuri su sasanta kansu. Sauran wani gida suka shiga da Alhaji Misbahu da Dadi da kuma Suleiman. Dadi ko kallon Suleiman bai yi ba saboda takaici, bai taba tunanin ɗansa zai kunyata shi haka ba gaban manya-manyan mutane. "Ka faɗa mana abin da ka ji akan yarinyar nan da har ka nemi kunyata ma a gaban mutane." Ya ce, "Ina tsaye ne wani ya zo ya same ni ya ce min yarinyar nan kowa ya santa da rashin kamun kai, domin har ciki ta zubar, ni kuma gaskiya na ga ba zan iya haɗa zuri'a da ita ba." Shiru Alhaji Musbahu yayi sannan ya ce, "Ka ga mahaifinka a nan babban alkali ne mai zartar da hukuncin addinin Musulunci, sannan bayan shi akwai manyan alkalai a wurin nan waɗanda idan mahaifinka ya gaza yin adalci za su zartar da hukuncin adalci a kanka. Ka je ka kawo wanda ya faɗa maka, shi ma ya kawo shaidarsa. Idan har ba mu samu wannan ba, a gaban mutanen nan za a zartar maka da hukunci, sai an yi maka bulala 80, kuma ni ne zan tsaya domin ganin hakan ta faru. Ka zaɓi ɗayan uku, ko dai ka kawo wanda ya faɗa maka ya ba da shaidu a fasa auren nan, ko kuma ka amince ƙazafi ka yi mata a zartar maka da hukunci, ko kuma ka yi watsi da wannan maganar a ɗaura auren nan, sai ka zaɓi guda ɗaya a ciki. Zara ido Suleiman ya yi tare da kallon Dadi. Fita Dadi ya yi ya bar sa a wurin. Suleiman ya ce, "Haba Alhaji, ai abin bai kai haka ba." Ganin Alhaji bai tanka masa ba ya sanya tsoro ziyartar zuciyarsa. Ya san waye Alhaji Misbahu kuma zai iya aiwatar da dukkan abin da ya faɗa. Tsayayyen mutum ne shi kuma baya canja magana. Tausasa murya Suleiman ya ce, "Alhaji, ka san dai a cikin dubunnan mutanen nan ba zan iya gano wanda ya faɗa min ba, kuma yana faɗa yayi tafiyarsa. Ka yi haƙuri, na yi gaggawar yanke hukunci, amma na amince a yi auren." Kama kunnensa Alhaji Misbahu yayi ya murɗe tamkar ƙaramin yaro. Ƙara Suleiman ya yi a hankali sannan Alhaji Misbahu ya ce, "Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka wulaƙanta mu a gaban jama'ar mu. Banda ina gudun abin kunya, babu yanda za a yi a ɗaura auren nan, amma ka sani za a ɗaura maka, kuma wallahi idan ka wulaƙanta yarinyar nan za ka ga abin da zai biyo baya." Bayan fitar Alhaji Misbahu daga sauran, takaici ne ya mamaye zuciyar Suleiman. Bai taɓa tunanin Alhaji Misbahu zai watsa masa shirinsa ba, domin shi ba shi da niyyar auren yarinyar nan. Ya yi burin ya warware auren ne a ranar ɗaurin auren tare da ɓata masa suna, tunda a kanta ne mahaifinsa ya ɗaga masa murya a karo na farko a rayuwarsa. Ita ce mutum na farko da mahaifinsa ya amince da ita fiye da shi. Ba shi da wani buri da ya wuce ya ga ta wulaƙanta, sai dai Alhaji Musbahu yana gab da wulaƙanta shi. In banda ya wulaƙanta shi da bashi kunya, me zai yi da wannan tatsitsiyar yarinyar a matsayin mata? Fati ɗin da aka yi ma abokansa tsiya suka yi ta yi masa wai zai auri jaririya. A haka ma wai wasu zaɓaɓɓu ya gayyata. Ina ga clique ɗinsa sun gane wace ce matar da ya aura. Ai abin kunya ne a gare shi auren yarinyar nan, kuma ba zai taɓa bari sunansa ya taɓu ba saboda aurenta ba. Sai ya san yadda ya yi ya maida rayuwarta mai kunci, kuma ba zai zauna da ita ba. Tsaki ya ja ya ce, "Na tsani yarinyar nan, ko me ta yi wa mutanen nan suke son ta oho." Ya lura duk wanda ya haɗu da Jidda sai ta shiga ransa, shi kuma so yake yi a ce duk wanda ya haɗu da ita ya tsane ta. Anta Hasina na santa, ƙannan mahaifiyarsa na santa, abokansa ma sai da suka yabe ta. Gashi yanzu Alhaji ya goyi bayanta. Tabbas idan ya zauna da wannan yarinyar sai ta janyo masa matsala a danginsa, domin gashi nan tun ba je ko ina ba ta fara haɗa shi da family ɗinsa. Ya san yanzu kowa haushinsa yake ji, da takaici da tsanar Jidda a ransa ya fita daga soran yana saƙa yadda zai yi da wannan ƙaddararren auren da za a ɗaura masa. Dangi biyun sun sasanta, an ba da auren Jidda akan sadaki ₦50,000.
Ni ko Jidda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai nake maimaitawa a lokacin da wannan mummunar karma ta daki kunne na. Wayan ɗaura auren Suleiman Hamza da Hawwa Abdulkarim. Wannan lokacin kamata yayi ya zo min da farin ciki, sai dai je na yi tamkar an soka min kibiya a cikin zuciyata. Inna ma da ke ƙofar ɗaki na a tsaye hawaye ta fara yi, yayin da danginmu na ƙauye suka hau rangaɗa guda. Kuka nake yi cikin tashin hankali, ƙawaye na na taya ni. Da farko sun fara rarrashi na, amma ana ɗaura aure na dukkaninmu muka fashe da kuka a tare. Babu mai rarrashin mu, domin waɗanda suke na jikina murna suke yi. Shikenan, wannan shine mafarin ƙangin rayuwata. Tunawa na yi da barazanar da Suleiman ya yi min a hanya, yayin da wasu labarai da nake ji akan auren ukuba irin nawa ke min yawo a kai. Kallo na yin na ta yi ta tagar ɗakin, ita ma ta share hawaye. Muna cikin wannan yanayi ne na ji Anta Aina'u na faɗin a kira angwaye su shigo a yi hotuna. A wannan lokacin dangin mahaifiyata suka ƙaraso. Daɗi na ji ya ziyarci raina, domin ko babu komai na san sun kula da ni a hakan. Fitowa na yi da ranannin idanuwa na ina musu sanda zuwa tare da jan su ɗakin da nake. Tabarma na nemo na shimfiɗa musu. Hajiya Uwa, Rahama, Khadija, Sa'adatu, sai kuma wata mata da ban san sunanta ba, su ne suka zo min. Cikin zolaya Rahama ta ce, "Oh, yau na ga wasu ƙawayen amarya, banda abun ku yaran nan, ai rarrashin amarya ake yi ba taya ta kuka ba, amma ita kuka kuma kuka, wane ne zai rarrashi wani?" Hafsa ce ta fara goge hawayenta sannan ta gaida su, ita ma Halima ta gaida su. Komawa ne na sake rabewa na ci gaba da kuka na. Hajiya Uwa ce ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Jidda, kaddara ta riga ta gifta, ya kamata ki sanya wa zuciyarki nutsuwa kafin wani ciwon ya kama ki tun kina kankanuwarki." Jikina har rawa yake yi saboda kukan da nake yi, na ce, "Don Allah kar ku bari a kai ni gidansa, wallahi kashe ni zai yi. Da bakinsa ya ce zan fuskanci hukuba idan na aure shi, don Allah ku taimaka min, ba ni da wani gata, ku kaɗai ne gata na da kuka rage min. Don Allah anti Uwa, kar ki bari su kai ni gidansa." Fuskokinsu dukkaninsu ya bayyana damuwa. Anti Uwa ta ce, "Zo nan Jidda." Matsawa ne gefen ta, ta dafa goshina ta ce, "Jikinki yayi zafi sosai, kina da ƙananan shekarunki, wannan zai iya haddasa miki hawan jini ko kuma ciwon damuwa. Jidda, aure da kike gani kaddara ce, kuma kowace mace da yanayin ta kaddarar. A yanzu kaddarar ki babu wanda ya isa ya sauya ta, domin ke matarsa ce, ba mu da iko a kanki. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Babu abin da zai samu bawa sai abin da Allah ya rubuta a kanmu, kuma shine majibincin al'amuranmu. Hakika ga Allah dukkan masu neman dogaro suke dogara. Ki sani mijinki bai isa ya cutar da ke ba sai da abin da Allah ya rubuta zai faru gare ki. Ki yi addu'a sannan kar ki bashi fuskar cutar da ke. A yanzu babu abin da zan iya yi miki, amma duk lokacin da ya yi miki wani abu da zai cutar da rayuwarki, na baki izini ki taho wajena. Idan har abin da ya miki ya tsananta, ni da kaina zan tsaya miki na kwatar miki yancinki." Hakika na ji daɗin maganganun da anti Uwa ta yi min sosai, na yi mata godiya. Ina jingine da bango a gefenta har aka kawo musu abinci suka ci, sannan suka fara bani shawarwari akan zamantakewar gidan aure. A kashi 100 na maganganun su bai fi kashi 30 ba ne na ɗauka, ragowar kuma hankali na baya gurin. Wasu maganganun kuma ina ganin ba za su taɓa yiwuwa ba. Tunda na tashi ko ruwa ban kai baki na ba har wannan lokacin. La'asar na yi, a lokacin da yunwa ta fara addaba ta, aka kira ni aka tura ni ban ɗaki tare da ruwa, aka ce wai na yi wanka. Bayan an yi min kashedin idan aka sake ganin ɗigon hawaye a ido na sai an ci ubana. Watsa ruwan na yi na fito. Zuwa yanzu ko ƙarfin kukan bani da, zazzaɓi da ciwon kai sosai nake ji har da jiri. Ga ciwon cikin da ya fara taso min wanda na rashin cin abinci da bana yi kwana 2 ne. Bayan na fito aka kai ni uwar ɗaki aka fara yi min goge-goge da feshe-feshe da shafe-shafe. Ina zaune tamkar mutum mutumi, nauyin ɗago ido na nake yi na kalle su domin an waya ne kawai a jikina. Sai ya dake miƙo min abubuwa kala-kala a kofi, wasu ma sai dai ta ce na buɗe bakina ta zuba min. Amai ne ke taso min yayin da ciki na ke murɗawa duk lokacin da na sha waɗannan abubuwan. Sai dai babu wanda ya lura da hakan. Janyo zani na na yi sama kaɗan, sai ya ta fincike ta yar tare da watsa min wani kallo ta ce, "An iya nuna wa kattun banza jiki sai mu ne za a ɓoye mana." Sun gama shirya ni da surkullan su, sannan ina ta miƙo min kayan da zan saka. A tamface riga da zani da mayafi, jikina a sanyaye na saka kayan nawa na zauna. Aka ɗauko hoda za a shafa min. Karɓar hodar Anta Aina'u ta yi ta ce, "Kina kallo tana shirin kuka zaki shafa mata hoda duk ta caɓe fuskar tata? Ke Jidda, buɗe kunnuwanki ki ji da kyau." Cije leɓe na nai domin na san me za su faɗa min.
Faɗa ne aka fara, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Ban taɓa tunanin haka ake wa amare faɗa ba sai da ya zo kaina. Ko ne ni ce ake wa irin wannan faɗan? Sun ɗauki lokaci suna min faɗan har sai da aka ce motocin ɗaukar amarya sun iso, sannan suka fita suka bar ni. Initi ta shigo bayan sun kora mata bayanin babu lokaci, ta takaita maganar ta. Zama inna ta ya gefe na tare da kama hannuna ta ce, "Jidda, na daɗe ina mafarkin ranar da zan kai ki gidan mijinki. A duk lokacin da na tuna hannuna riƙe da naki zan miƙa ki ga wanda zai kular min da ke fiye da ni, sai na tsinci kaina cikin farin ciki mara misaltuwa. Na yi addu'a Allah ya nuna min aurenki a cikin aminci da farin ciki, sai dai kash, na ga akasin hakan, domin aurenki bai bar mana komai ba sai kunci, takaici da kuma damuwa." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.